Haka muna tare da Malam Umar, shugaban masu wankin jihar Kano. Me za ka ce wa al'umma?
Da farko na gaida kowa da kowa ne mana kuma murnar zagayowar watan Maulidi da ake ciki. Allah ya sa mu samu albarkarsa.
So wanne kira za ka yi wa masu guga da wanki na jihar Kano?
To gashi nan dai abubuwa yanzu dai sun yi tsada. Abin da za a yi shine dole dai a tsaya kowa ya duba, da mu masu aikin da ku masu kawowa, mu duk mu juna adalci.
To kana nufin dala ta tashi kenan, wanki ma sai an ƙara mai kuɗi?
To yadda wannan dala ake ta fama da ita, kowa dai ya san ga yadda take. Saboda haka har mu ma masu wanki ta shafe mu.
To me ya haɗa dala da wanki da guga?
To in ka kula, kayan aikin da za a siyo akan shigo da su daga waje. Omo ne, sabulu ne da sauran abubuwa. Kuma yanzu an ce a daina shigowa da su. Saboda haka dole ne za su yi tsada. In suka yi tsada ko za ta shafe mu, ta shafi kowa.
Kana tunanin za ku yi yajin aiki kenan?
To ko dai ba mu yajin aiki ba, an kawo wanki muka jibge, ai akwai matsala. Za a dinga yawo da datti, muka ba ma so haka.
Gaskiya ne, tattaunawa da muka yi kenan da Malam Umar, shugaban masu wanki na jihar Kano.